Mutane su yi wa kansu hukunci. Mu abin da muke gaya muku a ƙarshe, wannan tattaunawa da muke yi da shugabanni na jam'iyyu, shi ma har an fara yarfa ƙarerai. Akwai wani da na gane cewa wai an kawo min dala miliyan 1. Na ce Allah ya kawo ta. Wato ba ma wanda yake Kano ba, wanda yake duniyar Najeriya, domin ai gani ya kori ji. In ba dan tilas ba, irin wannan zancen bai kamata ya fito a bakinmu. Inda kuɗin muke nema, da yanzu zancen ba haka yake. Mun yi gwamnatin nan, na ƙalubalanci kowaye, na sha faɗa. Mun yi kwamishinoni, wasu su suna nan. Mun yi advisors, wasu su suna nan. Mun yi chairman local government, wasu su suna nan. Mun yi special advisors, special assistant, wasu su suna can inda ake rigima da mu. Na ƙalubalance su duka. Wanda ya taɓa kunso naira 1 kawo Sardauna, in ya yi shiru ban yafe masa. Na biyu, mun yi kwangiloli ba adadi, da 'yan kwangilar duniya da 'yan kwangilar Najeriya da na Kano suna nan. Na ƙalubalanci wani ɗan kwangila ga baki ɗaya tun da nake rayuwar aiki, ya fito ya faɗi ran da na kira shi muka yarjejeniyar nawa zai bayar. A rayuwata yau shekara 42 ina mulki. January 1980 na zama principal a Government Secondary School Hadejia, da yara 500, malamai 64. Yau shekara 42 muna harkar kuɗi, ba irin kuɗin da ban gani ba, ba irin kuɗin da wannan hannun bai ba da approval a fitar da shi ba. Amma babu wani ɗan kwangila. Ga kwamishinoni suna nan, ba ran da muka zauna a kansu na yi dictating ga wanda za a ba kwangila. Da mun yi gyauran waɗanda suka yi mana bara'a muka yi aiki da su, da yanzu sun faɗi labari. Na uku, duk wanda yake Kano ya san darajar fili a Kano. A cikin nan akwai waɗanda suka yi kwamishinonin fili. Wallahi, billahi lazim, a shekara 8 ban taɓa bai kai na fili taku ɗaya a Kano. Ai ba kuɗin ne ba ma so ba, mutuncinmu muke so sama da dukiya. Wanda ya san wani gida nawa saɓanin wanda nake ciki da hukuma ta gina bisa yarjejeniyar fensho, ya je na bashi. Ba terere muke ba, tilas ne muke faɗa. Mai tunanin za a saye mu da kuɗi ya makara. Har gobe wallahi ba ina faɗa don wani ya ji ba, har gobe a Abuja gidan haya nake. Ina addu'ar Allah ya kawo kuɗin da ni ma zan yi na. Mu addu'ar mu wallahi duk naira ɗayan da ba za mu tsaya gaban Allah mu faɗi yadda ta zo ba, kan Allah ya kawo ta. To zancen banza.
Ƙara lafiya Sardauna. Ƙara lafiya Sardauna. Ƙara mutunci. Na ƙara mutuncinka.
Allah ya rufa maka asiri.
Na san ana ƙarairayi, akwai ma wani da ya yi rubutu yake cewa wai na yi shiga kotu, na shiga Lagos, na samu Peter Obi, ina roƙon ya ba da running mate. Abin da bai sani ba, wallahi jam'iyyun nan yadda suka taso ni gaba sai in zo in karɓi running mate, na ce a'a. Dukkaninsu manyan 'yan takarar jam'iyyun nan sun zo. Inda kuɗi muke nema, da mun neme su tuntuni. Mu ƙurunƙus ɗin magana, wallahi da mu zauna cikin rashin mutunci da yaudara da zalunci, garan ma siyasar ce mu daina. Domin ba ƙarya muke ba, siyasar mu addinin ba mu ce mun fi kowa iyawa ba, ba mu ce mun fi kowa gaskiya ba, amma ai mai ji yana ji, mai gani yana gani. Allah muke so ya shaide mu, ba wani ba. Na san za a yi ta baza ƙarerai a ce mun fito da wannan bayanai don mu gina dalili na ko mu tafi ko sanda muka taho muka je inda muka je, kai muka tambaya? So mun ce daga inda muke za mu inda za mu, kai za ka ba mu izini? Kuma harkar nan ka zo na zo ne. Kullum tarihi ne yake mana jagora. Ai ba a banza ba, alhamdulillah, wanda ya halicce mu, malamai suna gaya mana, 2 bisa 3 na ƙur'ani labari ne, tarihi ne. Allah ya buga mana misali, annabinsa sukutum, kun san dai ƙarshen adaka kenan, ɗan aikensa sai ya shiga cikin gidansa ya hana ɗansa ya bi shi. Ɗan ma'aiki na Allah an hana ɗansa ya bi shi. To don kai karan kaɗa miya ka ce ba za ka bi Sardauna ba, ka maka. Allah ya buga misali, matar wanda ya aiko ta bi shi ba. Suna nan jingim irin wannan. So mu duk zargin da za a yi, kila in kun manta, bayan zargin da ba a rataya wa wannan wuyan ba. Dan kar a bar mu mu tsaya zaɓe 2007, ake jerin gwanon akawun akawun wajen guda 10 a London, a America, a Germany, a Saudi Arabia, a Libya. Aka buɗe akawun na iska, aka zo aka buga a jaridu wai nuna wani a shafto yawan daloli da fawon ce nawa ne. Aka tafi wani ƙauye a London, garin Glasgow, aka samu wani makeken gida, aka ce ai na Ibrahim Shekarau ne. Muka kira lauyoyi, muka ba su umarni. Wani abin sha'awa, lauyan da ya jagoranci case ɗinmu shi ne vice president na yanzu. Muka ɗau nauyinsu suka tafi wannan ƙasashe da takardar embassy da embassy na ƙasashen da shaidar ga abin da suka zo yi, suka je bankunan nan, suka dawo da takardu cewa ƙarya ne. Wannan gida da suka je, wani dattijo ya fito, suka ce mu lauyoyi ne daga Najeriya, ga takarda daga embassy.
Akwai wasu sun ce gidan nan wai ga me shi. Dattijo ya fito ya ce shekara ta 50 a gidan nan. Waye yake ja? To daɗinka da irinsu ya tattaro takardunsa, ya je kotu, ya yi rantsuwa na affidavit, ya ba su suka dawo da shi. Mai shari'a Tani Yusuf ita ce mana wannan shari'a a nan Kano. Aka tabbatar ƙarya ne kaf. Aka ce jaridar ta buga sai ta biya ni miliyan 700, sannan su bani miliyan 300 na ɓata lokaci. Da aka gama hukunci, wasu bayan da suka zo suka ce to sai a yi sabon lissafi, nawa za ka biya mu bi maka wannan kuɗi? Na ce ba na buƙata, ku kawo mun kwafe na judgment in ajiye. Mun bar su da Allah, ran da za su biya ni zai fi mun amfani a ciki. Na faɗi wannan don a gane cewar ba kuɗi ne a gabanmu. A kan idonku aka zo aka ce an raba kuɗin zaɓe a gidana, wai an bani miliyan 25. Aka yi ta tiri-tiri da mu a kotu, har muka je appeal court. Na ce in ma naira 5 ce ba zan biya ba sai an zo da hujja. Aka ga ba hujja, aka ɗebo masu bincike su 10, awarsu 7 a gidana su yi bincike ko za a samo daloli. Suka yi rashin sa'a, in ban da canjin aljihuna ba abin da suka samu. Sai da muka je Court of Appeal, ta ce babu dalili, babu hujjar wannan tuhuma. Wannan judgment yana nan. Mako har BBC ya shiga ya ce ina hannunsu sun kama ni. To amma sai Allah ya kama shi.
Allah ya kama shi. Allahu Akbar.
A kan gidanku masu hassada da makirci, ƙololuwan laifi a rataya maka kisa. Sai da aka rataya min kisa a wuya. Da yawa sun san wannan. A 2007 da aka kashe Malam Jafar, Allah gafarta masa. Haka kawai wasu suka ce wai aini na ba da kuɗi. Wannan zance ta yawo a duniya. Allah yana niyyar ya jaraba. Muka kita da hankalinmu. Sai 2017, sama da shekara 10, Shekau ya fito ya ce su suka kashe shi. Wallahi har zuwa wannan lokaci akwai wanda sun yarda ni ne, sai da suka ji wannan a wajen Kano ma sun zo neman afuwa da tuba. To dan yanzu wani ɗan ganganima, ɗan ƙarya ya shiga social media yana cewa wai sayan mu aka yi, kuɗi aka ba mu, wane ya ba mu miliyan kaza, wane ya ba da, za a saye mu da kuɗi. To mu wannan shaidar ta ishe mu. Ba ca mu kai ba mu son kuɗi ba, muna son kuɗi wanda Allah ya yarda da shi na alheri. Don haka abin da muke gaya muku a ƙarshe, za mu roƙi ku haɗa da haƙuri. Kun yarda da jagorancin Majalisar Shura.
Mun yadda, mun yadda, mun amince.
Kun yarda ba za mu yi abin da yake son zuciyarmu ba.
Mun yadda, insha Allah.
Kun yarda muna kyautata wa mabiyanmu zato. Muna kyautata wa Allah zato.
Insha Allah.
Kuma muna addu'a, kuma muna roƙon ku yi. A wannan gabar da shugabannin nan na shura muke shiga ɗaki, za mu yi nazarin wannan rahoto. Nan da 'yan kwanaki kaɗan za mu sake kiranku mu sanar da ku hukuncin da muka zartar a madadin.
Kai abin da ka taka.
Kun amince?
Mun amince.
Kun amince? Insha Allah a saurare mu. Duk wani labari da za a saka a social media, duk wani shaki da zai shiga rediyo ya ƙarerai, ku ce mu shugabanninmu muke jira. Mu kuma mun yi muku alkawari nan da kwanaki in muka gama nazari da wannan kwamiti ya gaya mana abin da ya gano da shawarwarin da ya bayar, za mu auna su a ma'auni na mutuncinmu da mutuncinku da abin da za mu yi da mu ɗora shi a faifai wanda mun je gaban Allah za mu gaya masa dalilin. Insha Allah za a saurare mu. Mun kira wannan taro domin mu shaida wa al'ummar Kano da Najeriya cewa ga abin da muka ratso, ga kuma gabar da muka zo. Muna roƙon Allah don girman zati.
Amin.
Don girman suna.
Amin.
Don girman annabawa.
Amin.
Don girman mala'iku.
Amin.
Allah ka shirye mu.
Amin.
Ka mana zaɓi mafi alheri.
Amin.
Allah ka tsare tunanin.
Amin.
Tsare basirar mu. Tsare kunnuwan mu. Kai mana jagora.
Amin.
Abin da za mu faɗa ya zama daga gare ka ne.
Amin.
Abin da za mu zartar ya zama zaɓin ka ne.
Amin. Amin.
Domin darajar Al-Fatiha. Amin. Ar-Rahmanir Rahim.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allah ya sauki kowa gidansa lafiya, Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Mai girma Sardaunan Kano, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya riko da hannunsa. Mabiya da kuka zo, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda sanarwa ta gabata, za a gayyaci mutane taro na gaba, za a ji labari. Kowa ya fita waje, a je waje, ga Sardauna nan ya taho, a buɗa, a je waje, ga Sardauna ya taho, a buɗa, ga mai girma Sardauna ya
Buɗa, buɗa, a bada hanya, a bada hanya, a bada hanya.
An yi ta ƙare.
Ya, Emin Sabo, Emin Sabo. Mun je mun samu ɗan kasuwar dare, ɗan bumburutu zai daina mana hankali. Ɗan da Kwankwaso in dai Sardauna bai sayar da kai ba, kai ka isa ka sayar da ni ne. Alhamdulillah. Na gajiya. Gyara, gyara. Ya fito, ya fito da ita. Shi ne ke nema. Za ka iya mana hoto. Aiman, zo ga hoto zai iya yi a haka kan. Kwantar da wayar. Ka ɗaga wayar. Kan wayar ka.
Yawan mutanen nan, ko a je a yi aiki kawai.
A je hawa mai.
Ai masa uzuri, shi ma ƙarshen ta shi kansa shi ne sakatare.
No, no, no. Sai suke min glass.
Ina ma duk za su taho a raka shi gida. Wallahi. Ya yi taro na tashin hankali.
Dan da, dan da, dan suke glass ɗin. Dan suke glass ɗin.